Maganar subsidy, mu dai a Najeriya za mu iya cewa mun rince ido ba mu ga kyau ga makanta ba. An cire tallafin mai, amma tun da aka cire tallafin mai a Najeriya, 'yan Najeriya kullum kuncinsu karuwa yake. Fitina gobe ta ɗaran mata yau, ta gobe ta ɗaran mata jibi, ta gata ta ɗaran ma haka, ta jibi ta ɗaran ta gobe, ta gata ta ɗaran mata jibi, haka kullum tsadar rayuwa take karuwa a tsakanin al'umma.
Amma maganganun da musamman su shugabanni suke, musamman gwamnatin tarayya tana magana cewa idan da ba a cire wannan tallafin na man fetur ba, to kila da yanzu ma halin da ake ciki kila ya wuce halin da za a shiga, ya wuce halin da ake ciki yanzu. Ya kake kallon shi wannan batun nasu?
To ai sai a yi ma mutane bayani wani irin hali ake magana. Yanzu wannan fitinar da muke ciki, Ismail, wace fitina kuma kake tunani wadda ta tsira mu wannan? Ai lokacin da za a cire tallafin mai, ai al'umman Najeriya da dama sun goyi bayan a cire tallafin mai. Ni ɗin nan nake magana da kai, lokacin da aka cire tallafin mai ina ɗaya daga cikin mutanen da suka goyi bayan cire tallafin mai. Saboda a tunanina ina kyautata zaton cewa gwamnati za ta yi abin da ya kamata domin ganin cewa ta wadata al'umma da mai ta hanyar gyara matatun manmu na cikin gida, yadda za su iya wadata mu da man da muke buƙata. Tun dama magana subsidy ai magana ce ta ba ku iya refining mai, za a hidda shi waje. Idan an hidda shi waje, a je a refining nashi a can gurin, daga nan ku je ku sawo wurin sawowai kuɗin da za a biya na shigo da shi, gwamnati ta sanya kuɗi a ciki domin rage ma manyan 'yan kasuwa irin tsadar sawo shi daga ƙasashen waje. Wanda inda za ka zo ka gyara matatunka na cikin gida, kaga za a yi producing man a cikin gida, za a saida shi a farashin da gwamnati ke buƙatar saida shi. To kowa ya kyautata ma gwamnati zaton cewa cire tallafin nan da gaggawa za a kawo wasu matakai waɗanda za su rage raɗaɗin wannan abu. Babu wani investment da aka yi kan harkar noma, babu wani investment da aka yi na tattalin arziki wanda zai bunƙasa yanayin samayyar mutane, babu wani ko kadiba ka gani ko kuɗin palliative da ake magana za a baiwa ma'aikata. Kadiba ka ga abin da ke faruwa a gwamnatin tarayya da gwamnatocinmu na jihohi. Gwamnatin tarayya da take magana kusan ita da ta cin riban ma abin da ta cire ta tallafin kusan so biyu kaɗai, wata biyu kaɗai ta biya tallafin.
Amma ita kamar tana ba da 35,000 biyar misali.
Amma so nawa ta ba da? Ma'aikatan gwamnatin tarayya ka bincike suka ji so biyu suka ba da, da September sai October, tun daga nan abin ya tsaya. Ko kwanan nan da aka je 'yan kwadago suna magana, ai ɗaya daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka yi cewa wannan tallafi da ake ba da na wage allowance an ba da sau biyu an tsaya, su suna ƙorafin cewa me yasa aka tsaya da shi. So za ga cewa abubuwan abin da ake faɗi daban, abin da ke a ƙasa daban. So kaga ba magana ba ce ba ta a cire tallafi saboda gudun haɗa wata matsala. To da aka cire tallafin menene aka yi wanda kuma ya ƙaurace ma haɗa wannan matsalar da muke ciki? Saboda ai ita wata matsalar hango ta aka yi, ita ka wannan cikin ta muke yanzu dumu-dumu, mutane suna gani. Kadiba ga yadda mutane suka koma na abba, mutanen da ke da shaguna yanzu sun kulle shagunan su saboda babu kasuwa, ba su kuɗin sawowa in sun saida, kullum uwar jarin ake ci. Tun ana cin riba an kai ga cinye uwar jari. Yanzu shaguna da dama ka bi ka gani shaguna nawa zaka je ka tada an kukulle su saboda halin da kuncin rayuwa da ake ciki. Wasu shagunan ma 'yan bashi sun kashe shaguna saboda kana saye da sayarwa, mutane suna zuwa suna sayan kaya gurinka, kowa san halin da ake ciki, babu halin dole ka ba da bashi. In ka ba da bashi kuma matsala tana iya faruwa kuma ga wanda shi ya ci bashin gurinka ya kasa biyan wannan bashin. Da haka da haka kamfanonin shaguna nawa suka durƙushe, sana'o'i nawa aka daina yi. So kaga duk waɗannan abubuwan suna da alaƙa da matakin da aka ɗauka na janye tallafin nan ba tare da kuma yin wani abu ba cikin gaggawa wanda zai rage raɗaɗin wa'annan matsalolin da ka iya biyowa baya.
To yanzu a hasashe, idan har ya kasance gwamnatoci ba su yi ɗauki wani kyakkyawan ko tsari na dandanan ba, me kake iya ganin zai faru, kuma wace hanya kake ganin ya kamata a bi domin magance wannan matsalar?
To shi duk mutum yadda duk yake, Za ka yana zai kamar totur ne na abin hawa. Yau idan ka samu mashin ɗinka kana murza shi, ka kai ƙarshen inda totur ɗin mashin ɗin nan zai kai, ka ci gaba da murzawa, to abin da zai bi baya wannan totur ɗin za ka ce. To haka ɗan adam yake. Duk ɗan adam idan ka kai shi ga bango, to sanda zai jiyo, to kuma Allah kaɗai san ɓarnar da za ta iya faruwa. Ko kwanan nan mun ji wani daga cikin manya a nan ƙasai ya faɗi cewa a halin da ake ciki yanzu wa ana iya juyin mulki. Wannan magana babban magana ce, ya kamata a dibe ta da ido na basira. Kuma a irin wannan yanayin ne 'yan ƙasa za su koma gaba ɗaya ba sa tausayin shugabanni, ba sa tausayin Hassan ƙasai ma sai hitaransu. Su kuma mostly shi ɗan adam za ka ga ɗaya daga cikin abubuwan da ko wasu daga cikin abubuwan da ya sanya mutum ya zama mutumin kirki a ƙasar shi shine inda yake tausayin shugabannin shi, yana kuma kishin ƙasa ta. So da zarar waɗannan abubuwan yau da kullum a hankali a hankali suka goge saboda halin rayuwa, to faɗace-faɗace, ɓannace-ɓannace, ta'addanci duk za su ƙaru. Daman already yaya lahiyar giwa. Yanzu idan muka diba muka ga halin da muke ciki na taɓarɓarewar tsaro, ai yana da alaƙa da wani ɓangaren na ƙuncin rayuwa ga wasu jama'a. So amma yanzu idan ka diba yanayin da muke ciki ya ɗaran yanayin da ake ciki muni na can baya wanda ya jefa mutane cikin halaye na ɓata gari, to ina ga magana yanzu. So kaga wani abu ne wanda idan ya ci gaba tahiya haka, makomar ƙasai gaba ɗaya ba mai kyau bace ba, saboda har mara laihi zai zama mai laihi, mutumin kirki zai iya zama mutumin banza.